To in kana matakin farko na ilimi, ga nasihohi guda uku. Na ɗaya, kar ka kuskura ka ɓata tarihinka. Kamar lokacin da kake ba kowa ɗin nan ba ko, to kar ka je kai ta hayaniya da bankaura. Radda ka zan malami, to za a ɗago tsohon tarihinka. Idan ka yi gayu kuna danna 'ya'yan mutane a ɗakuna, radda duk ka zo kai wa'azi mai zahi, kai ma wani ɗan bid'a rabi sai ce, a ba su san ka ba ne, ba nan kai zama da geto ba wanda kake aikin banza da 'ya'yan mutane. Saboda me? Mummunan tarihinka. Na rantse muku da Allah, duk wani mai da'awa da ya gagari mutane, sai an yi ƙoƙarin binciko mummunan aibin shi, ko da a rayuwar shi ta baya ce. Kada ka taɓa wasa da tarihinka, ka kiyaye. Za a wayi gari ka zan babban malami, amma ba komai kake iya faɗa ba, saboda a baya ka shuka tsiya. Ɗaya kenan ko? In ka tashi aure, ka san wanda za ka aura. Saboda a lokacin da kake ɗan sabon ɗanyen samarin nan, kana gani wannan ai tana da diri kaza, irin siffofin nan da maza ke gai, kaza mai kaza mai kaza, to ta birge ka. Baka tsaya kai hangen nesa ba. Wannan idan aka wayi gari nan da shekara 20 na zan ni ne babban malamin ƙasar, ita wannan ta cancanta zan mata gare ni. Saboda me? Galibi a wannan matakin, a lokacin da kake ɗan samarin nan, kana sha'awa tana kaɗa maka kai, kai a lokacin abin da kake kallo mace kawai. To in an wayi gari ba kai da can zaɓen mata ta gari ba, to in ka zan malami sai ta zan matsala gare ka a rayuwarka. To a lokacin kuma ko ka rabu da ita, wani abu ya haɗa ku wanda ba za a iya raba shi ba, shi kuma shine ta aihon maka 'ya'ya. To waɗannan 'ya'yan in ka raba ta da su matsala ce, ba lalle ba ne ta biyu ɗin da za ka auro ta kula da su. Saboda mata suna ɗaukar cewa 'ya'yan kishiya su ma me kishiyoyinsu ne. In ka bar su wajenta kuma har yanzu dai ba a tsira ba, saboda mummunan tarbiyyar da ke gare ta shi za ta dasa ma 'ya'yanka kuma. An fahimci wannan? Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, kai karatun da gaske. Kai karatu da gaske shine abin da nan Abdullahi da Mas'ud yake gaya maka cewa baka san radda za a buƙace ka ba. Radda duk aka buƙace ka, in ka yi karatu kawai zama za ka yi, sai ka ba da karatu shikenan. Amma in an buƙace ka baka da karatu, to akwai matsala. Baka isa ka yi magana cikin komai ba. Saboda da yanzu baku taɓa jin waɗanda Malam Ja'far rahimahullah ya ce, ban san su takwas ne ko su ne, ce a haɗe su gaba ɗai su ka har da izo 4. Kai, waɗannan sun yi karatu lokacin suna yara? Saboda me? Ba su yi karatun ba, ba su yi karatun ba. Da haka in ka kuskura ka ɗauki rawanin malanta ba kai karatu ba, wallahi za ka yi fama da matsaloli. Mutum zai zo ma da littafi ba ka iya karantar da shi, sai ka ce to shi kenan ba laifi. In ka zo kana fassara nan sai ka ce fihi kaulani, akwai maganganu guda biyu. Baka iya ba, baka iya ba. Mai ɗan dama dama shine wanda zai zo yana karantar da littafin, amma ya je wajen wani malamin kuma ya saka shi. In an bi komai ya zo ya yi me? Ya zo ya bi ko.